Ni yanda nake ganin jihar Katsina, insha Allah nan da shekara 8, insha Allah mai girma gwamna ya yi first term ɗin shi, ya second term ɗin shi, shine na ɗaya dai ya zo ga abin da ya samu, ya tallafa ma na ɗaya dai matasa IDPs wannan wanda they were displaced, ya same su, ya maida su either gidajensu ko kuma sababbin wurare, kuma sun samu aikin yi. Shi kuma tattalin arzikin, yadda nake ganin shi, in dai tsare-tsaren da muka kakkafa an samu an yi sustaining ɗinsu, an ci gaba da su, shine zai zama abin da ake kira regional hub, transit hub, wanda ba ma Najeriya kaɗai ba, har da harkan da muke da mu da Niger. Mu ga cewa ECOWAS ne da ita West Africa ita kanta, jihar Katsina ita ce at the center wanda ake kasuwancin, ka gane, shiga da fita and so on.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
An yi abubuwa da yawa. Ita wannan gwamnati ta zauna ne ta yi fara tsare-tsare, saboda in dai za ka tafi da tattalin arzikin wurin da ya kamata, in dai za ka samu a bunƙasa ta, a kawo 'yan kasuwa, a kawo development partners na cikin ƙasa, na wajen ƙasa, dole sai kana da tsari. To tsare-tsaren da aka zauna aka yi shine muka ce na daidai sai da data. San data da Hausa ba, but in ba data ɗin nan, mu san me muke ciki a population ɗinmu, mutane nawa ke gari, abubuwan da muke da and so on, shine za mu sa a document. Document ɗin kuma sai mu faɗa me tsare-tsaren mu across sectors. Harkan fannin noma me muke ciki, na na'ura me muke ciki, Na su solid minerals me muke ciki, na ƙananan 'yan kasuwa MSME YY me muke ciki.
Ma'adanai.
So alhamdulillah duk mun samu mun yi wannan policy ɗin nan. An yi policy kusan sha talatin. Wannan me ake cewa 13 kenan ko?
13.
13, wai 30. 13. So mun yi about 13 ready to go. An yi passing wasu a exco kamar na housing da waye-waye, za a yi passing guda shida ma gobe and counting. Ka gane tsare-tsaren kenan, duk harkan boko ne, amma in an gama bokon za a fara gana ba a ƙasa. Saboda ko jihohin ma da suka samu ci gaba kamar su Lagos da maybe irin su Port Harcourt, wani waye, ya ɗauki lokaci.
Port Harcourt.
Amma once ka samu tsarin right, the sky is the limit da ake cewa.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
So kamar yanzu an kawo kamfani wasu wanda ake kira Afex. Afex wata babban kamfani ne, duk Afirka an san su. Suna wannan ƙara daraja irin su harkan riɗi da warehouse management da waye waye.
Su sam.
So abin da suke yi, in ka yi noma za su siya daga kai, za su ajiye shi cikin abin da ake kira aggregation center da warehouse, daga nan su yi transporting ɗin shi, ko kuma a cikin warehouse ɗin a ƙara mata daraja a samu abin da za a yi da shi. So su sun zo Afex, akwai wasu da ake kira OCP, OCP Africa, su kuma akwai wani kamfani OCP Group a Morocco, shine NNPC in Morocco, shine the largest phosphate company a duniya. Revenue in 2022 $11 billion or so. To dama sun shigo suka ce to sun yi abu a duniya, bari su yi a Africa. So sun yi kamar fertilizer blending plants a jihohi uku a Nigeria. Sun yi a Ogun State, Kaduna State da Sokoto. Sai suna wani chemical plant a ita Akwa Ibom. Sai muka ce okay, to ku OCP ga Katsina, harkar noma dai muna so mu bunƙasa ta, ko kuma kuna harkar fertilizer, ya zami? Suka ce okay, za su yi already ma suna da soil test map na duka state ɗin, za su ba mu ita jiha. Ita soil test map ɗin yana duba ya ga wani irin ƙwarin ƙasan da muke da, darajar shi, saboda a nan ne za ka san ka yi shuka wannan nan, ka shuka wannan nan.
Ƙwarin ƙasa. Da darajar shi. Fertility.
Shine harkan data nan da muke magana. To kaga wata sa'a ma shi harkan data, in ma kana harka da 'yan kasuwan ko kuma 'yan development partner, already information na nan, sai dai illa ka kawo ta nan. To sai muka zauna da su, muka ce fine, amma ba za ku gina plan ba yanzu, mu zo mu fara haɗa gwiwa mu dinga bunƙasa ma 'yan su manoman. Shine muka zauna muka tattauna da gwamna, aka fito da tsare-tsare, har da ma wani sunan shi More Food Initiative, wato a secondary school za a ware fili kana ma noma a cikin secondary school ɗin tun a lokacin ana koya maku, saboda in ka gama ko ka je jami'a ko kuma ka je vocational school ko ma menene dai, ka riga kana da background knowledge in yin noma. So su OCP insha Allah this week, next week mun samu approval, za a fara aiki. Su Ministry of Agric za su yi wannan.
Sai muka yi wani kamfani da ake kira TGI. Su kuma TGI Tropical mene Tropical something group. Su ma wani babban kamfani ne, su suke da WACOT a Kebbi State. Wannan harkan shinkafar nan su suke revolutionizing. So suna da operation a nan Katsina. Matsalar da aka samu na su insecurity da rashin tsaro and so on. So wa'annan irin kamfanonin nan wanda already suna nan, kawai harkan rashin tsaro ne ko kuma ba wani haɗin gwiwa ko kuma akwai dai wani matsala dai, permit, license, fili, wani abu irin su ne muke so mu bunƙasa and so on. Sai muka yi wani abu da ake kira cotton MOU, harkan auduga. Ita kuma wannan harka muna so ne mu bunƙasa ita wannan harkan noma ita auduga. Ta ya muke so mu yi shi? Muka zaunar da su Dangote Ginnery, su Funtuwa, waye waye nan, textile da me me, duk muka zauna muka yi signing abu ɗaya da su.
Textile.
Sai muka ce bari a yi pilot test kenan.
Memorandum of understanding.
Eh, yes, a duba a fara a gani. To ita shuka wanda za a yi in ka gama, dama da tun kafin a haife ni ana abu da ake kira grading system. Ka san shi yanzu in ka yi za ka ɗan sa ruwa, impurity, waye waye, ka cuci wanda za ka saida ma and so on. Muna so mu koma gidan jiya inda in ka gama da ita sai a yi grading ɗinta, a ce grade A, grade B, grade C. A nan ne wannan farashin da za a saida ta.
Shi kowane stage zai hau farashin shi.
Ita kuma gwamnati ta yi ita ce kamar regulator, kamar ita ce referee. Wato ta duba ta making sure ba a cuci wani ba, ɗan kasuwa, ɗan waye waye and so on. Kuma ga yana an je ana shuka duk da harkar rashin tsaron da waye waye, duk ga nan ana ta yi an noma ta da waye waye.
Still abubuwan suna persisting.
Sai muka shiga wani MOU da wa'ansu wani babban kamfani Arise IIP. Arise IIP kuma su ne the biggest industrial park managers a Africa. Su kuma akwai wani ƙasa Gabon. Ita Gabon harkan me ake cewa tree timber, harkan ice kawai su ne shine mansu a ƙasa.
Ice, ice, katako.
Su Arise ɗin su suke da ɗan wani park haka. Su a cikin park ɗin ake ɗaukan ice, sarrafa ta, a datse ta, a yi mata furniture, a yi kaza, a yi waye waye duka wannan ƙasa abin da take takama da ke na ita Gabon ɗin and so on. So su wannan industrial park managers ɗin ne. So suka yi reaching out to us, na muna magana da su muka ce to akwai audugan nan fa a Katsina, ya za a yi? Shine muka zauna muka yi agreement da su cewa okay, starting from 2025 an yi signing da federal government da su Afrexim Bank, su ma za su zo su fara off taking, suna siyan audugan daga mu. Shi ma wannan zai bunƙasa ita manoman su 'yan cotton ɗin. So once muka samu 'yan kasuwa suna siyanta, ana ginning ɗinta, ana waye spinning yarning ɗin nan da waye waye, shi ne zai kawo confidence ko kuma mu ce mutane su yadda da Katsina cewa ah to bari in kafa kamfani mana kawai mu fara sarrafa ita wannan audugan a cikin a Katsina.
Auduga.
To haka haka ne a hankali muke bi. Mu fara da bunƙasa ita manomi ya zo ya ƙara ƙarfi, mun gama in ya zo ya fara saida ma kamfanoni, in an gama kamfanin su ma su fara gina wannan ɗinsu. So gaskiya akwai su da AFEX, OCP, TGI, Arise, IIP, su wannan Dangote Ginnery ɗin nan. So nan gaba kuma muna duba mu zauna da irin su LNZ, irin maganar su yogurt ɗin nan, madara, saboda shi ma livestock wani babban wuri ne da muke so mu duba. Ita livestock, ka san ita shanu komai nata asset ne. Da madaran ne, da hufin ne, da komai.
Da har kashinta.
So shi akan livestock in kun lura tsarin da muke a gwamnatin nan shine me muke da kuma me muke da da za mu haɗa kai da ɗan kasuwa da zai zo ya sarrafa mana ita, mu samu employment ɗin, a dinga ɗaukan matasa aiki and so on. So gaskiya across banda ma shi kaɗai wannan akwai su IHS. IHS Towers su ne the largest telecoms towers company ina ga a Nigeria in ba ma West Africa ba. Su suke da mast ɗin da na su MTN da YY sun zo sun mana fiber optic layering more than 20 kilometers da su Cadic DG sun yi across government wannan da ake cewa institutions.
Okay. Okay. Education.
Kuma da kamfanoni da muke cikin magana kawai wa'annan ne wanda ke gaba gaban goshi. Thank you so much.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A dole mu Allah subhanahu wata'ala godiya saboda samun Malam Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Muna tabbatar ma al'ummar jihar Katsina cewa huwa cewa ce kuma wata kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala. Saboda Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu mutum ne wanda Babu abin da yake kallo sai talakan Najeriya, babu abin da yake kallo sai talakan arewacin Najeriya, ba wanda yake kallo sai talakan jihar Katsina. Dukkanin wani tsari ko shawara za ka kawo Malam Dikko Umar Radda, ma dama za ta ciyar da jihar gaba, za ta taimaki talaka, za ta kawo sauƙin ma rayuwa ma talakan jihar Katsina. Don ina tabbatar maka cewa Malam Dikko Umar Radda shirye yake da ya bayan wannan idea. Don haka mu kullum kiran mu shine al'ummar jihar Katsina, Allah ya kawo musu gwamnan da yake son su, Allah ya kawo musu gwamnan da suka yarda da shi, Allah ya kawo musu gwamnan da yake jin kukansu, Allah ya kawo musu gwamnan da ya damu da lamuransu. Su mai da hankali wurin samun mai da hankali su samu dama da kuma driving wannan opportunity da mai girma gwamna ya kawo na wannan ma'aikata ta Kaseda. Ta ba ta wadda mai girma gwamna ake injecting haɗin kai da Northern Bank, wanda ake injecting over 10 billion domin a taimaka ma matasan jihar Katsina, maza da mata, waɗanda dukkanin mutumin da yake da wani guri ne ya dogara da kanshi, saboda dukkanin gwamnatin ta ce za ta sama wa mutane aiki, ƙarya ne, ba za ta iya, babu ma aikin aiki. Yanzu kamar magana da Honorable SA magana cewa a kowane locality zaka je ga akwai business opportunities wanda suke kala 1000, wanda idan kana da zeal kuma ka shirya ka taimaki kanka, ba lalle ba ne sai ka zo kana jiran white collar job wanda za a riƙa baka 60,000 ko 70,000, wanda ake ta yin zagi tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago cewa a yadda ya approve cewa naira 70,000. So idan kai lissafin wannan 70,000 da ake magana a aminta da ita, naira 70,000, ina tabbatar maka cewa ko buhun shinkafa ba za ta samu ta ba, za ka samu buhun masara ba. So don haka talakan jihar Katsina muna kira gare su da su buɗe idanunsu, su tabbatar da cewa Allah ya kawo musu gwamnan da yake so gina su a kasuwanci, mutumin da yake so ya gina musu tattalin arzikin su, mutumin da yake so ya gyara musu lafiyar su, mutumin da yake so ya samu musu tsaro a jihar Katsina, mutumin da yake so ya gyara musu tattalin arziki ɓangaren noman su. So don haka za ka ga dukkanin tafiye-tafiyen da mutane suke magana cewa Malam Dikko Umar ya ki za ya kaza ya tafi kaza, mutane ne wanda ba su yawon duniya kuma ba su idan su bai buɗe ba. Amma kamar wanda muke yan bariki misali, mun yawon duniya wurare, mun riga mun san cewa idan kana tafiya to zaka ai saka Bahaushe ya ce yawon duniya ilimi ne. Dukkanin mutumin da zai tafi wani wuri to zai je zai samu wata sabuwar idea kuma zai ga abin da babu shi a society ɗin da yake. So don haka wannan wurare da Malam Dikko Umar da yake zuwa, yana zuwa yana nemo ideoyi ne da kuma development partners wanda mutane za su zo su kama a haɗa domin a gina jihar Katsina. Dukkanin magidancin da ya kwanci a gidan shi ya ce ba zai iya tashi ya fita ya nemo ba, to ai ya zama lusarin shugaba kuma ya zama lusarin magidanci. Amma duk magidancin kirki zaka tun da safe ya shirya ya tafi nema ne. To haka Malam Dikko Umar da da kaga ya shirya, to ya za a yi kawo mu jihar Katsina ci gaba ne, ya za a gina masa tattalin arziki. A wannan tafiya da yi wadda ba ta jima ba kwanaki da ya je ya samu ita ya zauna da hukumar nan ta ƙungiyar ya sunanta United Nations Development Project, wanda aka zauna da su suka ba da damar a zo a karamar hukuma ta Jibiya a zo a gina gidaje guda 152, wanda na tabbatar maka cewa an ba da dama a je a clear site wanda za a gina gida 152 wa 'yan gudun hijira, wanda zuwan da mai girma gwamna yake a wurare kuma zai samu wannan intervention wanda haɗin gwiwa ne gwamnatin jihar Katsina. Za a gina gida 152, za a gina kasuwa a wurin, za a gina kamar solar village, ɗan ƙaramin kamar ɗan gari ne na solar wanda za a ce ko ina akwai street light, an ja wuta haske da sauransu. So da sauran abubuwa za a haɗa wurin mashayar ruwa da sauransu wanda za su taimaki al'umma kuma a gina su duba da yanayin tsadar rayuwa da aka shiga, gane matsin tattalin arziki, gane rashin tsaro, mutanenmu na karkara sun gudu sun dawo kusa da alƙarya. So kuma wuri ya riga ya mace saboda halin yau da gobe population yana karuwa. So kaga wannan taimako da mai girma gwamna ya kawo mu, an ba mu buƙatar a ce gobe sai mu Malam Dikko Umar ya zo ƙaramar hukumar Jibiya wurin yin campaign, saboda mu ba mu buƙatar shi zo, ba mu al'ummar jihar Katsina a ƙaramar hukumar Jibiya ba su buƙatar shi zo, saboda sun san cewa al'ummar jihar Katsina ƙaramar hukumar Jibiya suna cikin zuciyar Malam Dikko Umar Radda. Don haka dukkanin abin alkhairi yana neman su da su. Don haka mu fatan mu ga al'ummar jihar Katsina shine su ci gaba da wannan gwamnati ta mu mai albarka addu'a ta dai mata uzuri. Ubangiji Allah ka ba Malam Dikko Umar Radda ƙarfin gwiwa, ka ƙara mai ƙarfin gwiwa, ka ƙara mashi izza da buwaya a hidiman nan. Allah ka taimake shi, inda bai iya Allah ka kai shi, inda hannun shi ba zai iya kaiwa ba Allah ka kai hannun shi. Allah kar ka bar Malam Dikko Umar Radda da wayan shi da bara shi da iyawar shi. Allah ka taimake shi. Dukkanin mutumin da ke kawo sabotage ko kuma yake kawo zagon ƙasa a ci gaban jihar Katsina, Allah ka fi mu sanin shi, ka fi ni sanin kowaye shi ya Allah. Kowaye idan yana da wata manufa ta siyasa ya Allah, ko manufa ta samun wata karuwa a rai Allah, Allah ka hana mashi ta. Dukkanin mutumin da ke kawo na ƙasa a matsalar tsaro a arewacin Najeriya ko a ƙasar nan ya Allah, tun daga matakin kansila ya Allah har matakin kowane mataki, tun daga matakin war har federation ya Allah, ka fi mu sanin shi, a jam'iyyar mu yake ko a jam'iyyar adawa, Allah ka karya shi, Allah ka lankwasa shi, Allah kar ka ba shi ikon samun bukatun shi. Assalamu alaikum.
Kayi mun